Akwai correction, ko in ce akwai gyara da zamu yi a karatun da wannan. Akwai wani ɗan tsokaci da na yi akan Malam Suleiman ko Gambo ko Malam Suleiman Gambo Sufi a cikin maganan da na yi akan abin da ke faruwa tsakaninsu da Malam Adam Abdallah. Akwai aya da na jawo. Wannan aya ɗin da na jawo, akwai ƙarin da na yi a cikinta wanda yake kuma akwai kuskure. To farko, kafin na je bayanin da ya kamata in yi kan abin da nake so ne magana akai, ya kamata in yi wancan gyaran. Na farko, ayar da na kawo can, wato aya ce ta cikin Amanar Rasulu, kuma ba ita ya kamata na kawo ba. Domin duk wanda ya saurari bidiyo ɗin zai ji cewa inda na ce man kana aduwwan lillahi wa mala'ikatihi, maimakon ya zama wa rusulihi sai na ce wa kutubihi. Babu kutubihi a wurin. Domin a inda kutubihi ya zo shine can cikin Amanar Rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusuli wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Saboda haka can ne kutubihi ya zo. Amma a waccan ayar, man kana aduwwan lillahi wa mala'ikatihi wa rusulihi wa Jibrila wa Mikala, to fa inna Allaha aduwwan lil kafirin. Wannan shine abin da ya tabbata. Saboda haka ba wa kutubihi a can gurin. Saboda haka kuskure daga gare ni ne. Da fatan Allah subhanahu wataala ya yafe mana baki ɗaya. Sai abu na biyu, akwai bawan Allah cikin watakila abokan shi Malam Suleiman ɗin ne, ko kuma wani ne shi ma dai mai ƙoƙari, mai da'awa da sauransu, wanda na ga yayi magana akan watakila tambayoyin da na yi guda biyu. Watakila malamin zai iya gani, ko waɗanda suka saurari abin da ya faɗa akan abin da na ce su ma za su iya gani. A taƙaice dai, abin da shi wannan malami ya faɗa shine, ya ce su suna yi wa Adamu Abdullahi gyara ne dalili saboda na farko baya karanta Ƙur'ani daidai, kamar yadda Malam Abul Fatahi Attijani shi ma na je na sa wata sura wacce shi Malam Adamu Abdullahi ya kawo ta wadda take ba daidai ba. Haka shi ma Malam Suleiman Gambo Sufi ɗin shi ma na ga yana saka wannan sura ɗin. Zo ba na son maimaita surarsa domin kusan abin da ya faru sabo ne kai tsaye. Tunda can kuskure ne, to kuma bai kamata kuma kai ma kaga an yi kuskure kuma ka dinga maimaitawa. Mun babu aula idan watakila za ka yi bayani ne kuma ba za a gane ba, dole sai ka kawo. To amma abin da nake so zan yi bayani a taƙaice shine, su waɗanda nake ƙoƙarin nusar da kaina da su gaba ɗaya, yana da kyau mutane su fahimce ni sosai. Abin da nake nufi akan duka waɗancan bayanan da na shine, na farko na faɗa a wancan bidiyon da na cewa kowane ɓangare sun zagi malaman kowane ɓangare, suna zagi, ko in ce suna zagi. To sai na ce to tunda abin haka ne, can sun zagi su wane da wane, su ma waɗancan sun zagi su wane da su wane. Sai na ce to ina gani a fahimta ta ya kamata wannan babin ya kamata mu rufe shi, ya zama an yi closing. Su ɓangaren waɗanda suke zagin manya-manyan malaman Izala, saboda haka ya kamata a yi wa tufkar hanci, ko kuma in ce ya kamata mu da kanmu mu wa kanmu faɗa. Ɓangaren da su ma suke zagin malaman ɗariƙa, ma'ana manya-manyan jigajigan da su suka kafa ɗariƙa ake zagin su, saboda haka a yi wa tufkar hanci su ma wannan ɓangaren. Ya zama na cewa in za a yi raddi, to a dinga yin raddi na ilimi, ba zagi. Ko da a misali za a faɗi wata magana wata take mai sosa rai, to ya zama na cewa wanda za ka gaya wa maganar ba asalin bajimin malamin ɗariƙar ba ne, ko kuma ba asalin bajimin malamin izalar ba ne, ko a ce irin su Sheikh Gumi ko irin su Malam Jafar da sun riga sun rasu. Ya zama na cewa kai ko da ɗan izala ne kai, in za ka mayar da raddi mai zafi, ya zama na cewa tsakaninka ne da wanda shi kuke magana kai da shi, ma'ana shi abokin magana ka na yanzu. Su waɗancan malaman manyan in an zo kansu ko za a yi raddi a kansu, ya zama na cewa ana samun ɗan ɗaga ƙafa akan waɗansu kalar kalaman da ake yi. Saboda haka cikin bayanai na yana ɗaya daga cikin abin da ni na yi magana a kai ko kuma.